Gobarar dai ta tashi misalin ƙarfe 4 na marece ne, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Ɗakuna da runhuna galibinsu sun ƙone kurmus, kuma akalla ɗalibai 20 ne dai suka rasa rayukansu yayin wannan gobara ta makarantar boko da ke unguwar Feyi ba. Babu dai ƙarin haske kan musabbabin wannan gobarar. Balaraba Ibrahim wata shaidun gani da ido ce, kuma jikanyata na daga cikin wanda wannan ibtila'in ya afku da ita, ta bayyana yadda wannan lamarin ya faru.
Abin wallahi Allah ya aiko mana shi, kuma mun tawakkala ga Allah. Shi da ya aiko mana shi, mun rungumi kaddara, dan kaddara musulmi take ci. Akwai shi kanya ta ciki. Amma wanga abin kan yi cin mana, sai da muka kama wuri Latax fa nan muka yi ma yara gidan lakwal. Sai aka hana, aka ce an sayi wuri za a gidan matalluci. Sai da muka tafi wurin ibaliyan kin da ya sayi wurin gamkale, ya ce shi ma an wakilta shi ne, manyan su ne suka sayi wuri. Na ce kuma Allah kuma ma'aikin Allah, kuma mu yara su zamana nan su da kwal. Yaran mu ba inda za su zuwa su da kwal. In sun ƙetare gudaran ana take su da mota kamar an take takalmi. Aka kiya, ba a saurare mu ba saboda irin waga ko muka gudu. Yau ga ta cin mana. Mun gode. Alhamdulillah, mun tawakkala ga Allah. Allah ya ji kansu, Allah ya masa rahama.
Ana ana batun ko bayan waɗanda sun.
Allah ya sa kwanciya huta. Kenan dai yara sun rasu. Yara da aka ce 20 sun yi 20.